rasulin wala nabi, ba mu aiko a gabaninka da wani annabi, manzo ko annabi ba. Muka ce wannan ayar tana nuna mana akwai bambanci tsakanin annabi da manzo, akwai bambanci tsakanin annabi da kuma manzo. Mun yi bayanin cewa malamai sun yi saɓani da yawa wajen tantance bambanci tsakanin waɗannan bayan Allah masu daraja guda biyu, manzo da annabi. Amma mafi kyan magana da take fito da bambanci tsakanin waɗannan guda biyun ita ce maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, wanda muka karanta maganarsa daga cikin littafinsa An-Nubuwat, cewa dukkaninsu an aiko su, dukkaninsu an aiko su, saboda Allah ce wa ma arsalna. Sauraka da annabi da manzo dukkaninsu ɗan aiken Allah ne subhanahu wata'ala. Ya aiko su da wani wahayi da wata risala. Allah subhanahu wata'ala ya musu wahayi da wannan ne suka zama annabawa. Sai bambanci tsakanin annabi kuma da ar-rasul. Shi annabi shine wanda Allah subhanahu wataala ya yi masa wahayi, wanda wannan wahayin shi ya mai da shi annabi, ya ba shi saƙo, saƙon nan kuma zai isar da shi ne ga muminan da yake tare da su. Kuma yakan yi aiki ma da shari'ar annabawan da suka gabace shi ko manzannin da suka gabace shi, zai yi aiki da shari'ar su, illa iyaka zai ƙara wa mutane bayanin abin da shari'a take nufi. Wanda wannan shine ɗabi'ar da yawa daga cikin annabawan Bani Isra'ila, har ma daga cikin manzanninsu kamar Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, har Annabi Isa alayhi salam, duk sun zo sun yi aiki da abin da At-Taura ta zo da shi. To akwai kuma manzo wanda shi kuma Allah subhanahu wataala yakan bashi wahayi ya kuma tura shi zuwa ga wasu mutane da suka bijirewa tauhidin Ubangiji, suka bijirewa kadaita Allah. Wato Allah subhanahu wataala yana aika manzo ne zuwa ga al'ummar da take kafira domin ya kirawo su zuwa ga kadaita Allah da tauhidi. Allah subhanahu wataala yakan iya bashi littafi sabo, yakan iya bar shi akan littafin waɗanda suka gabace shi, ko ya bashi littafi sabo amma kuma ba tare da ya shafe littattafan da suka gabace shi ba. Wato ba dole ba ne manzo sai ya zo da shari'a sabuwa, yakan iya zuwa amma da shari'ar waɗanda suka gabace shi, kamar Annabi Dawud manzo ne, haka nan Annabi Sulaiman manzo ne, amma dukkaninsu sun yi hukunci ne da Attaura. Wannan baya hana Ubangiji ya musu wahayi na wasu al'amura na musamman da za su faru a lokacinsu don su ƙara yi wa mutane bayani, kamar malami a cikin wannan al'umma wanda yake yi wa a muminai bayanin abin da Allah subhanahu wataala ya ko annabi da shi, baya fita daga cikin abin da yake saƙon da Allah ya ba wa annabi, wato littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, baya fita daga wannan. Illa iyaka dai yayi bayanin wani abin da ba kowa ne yake iya fahimta ba sai wanda ya karatu. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi faɗar wirasarsa sai ya maganar annabci. Wirasar malamai gadar da suke yi sai ce al'ulama warasatul anbiya, bai ce warasatul rusul ba, sai ce warasatul anbiya. Kamar yadda annabawa a cikin Banu Isra'ila suke bayanin hukunce-hukuncen da suke cikin Attaura, to haka nan su ma malamai suke bayanin hukunce-hukuncen da suke cikin Alqur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan bayani ne saboda abin da aka fi fahimta ko aka fi yadawa cewa annabi manzo shine wanda aka bashi sako aka umarce shi da ya isar, annabi kuma aka bashi sako aka ce kai ya isar, ba a umarce shi da ya isar ba. Muka ce wannan kuskure ne, hatta malamai ba a yadda su ɓoye abin da Allah ya sanar da su na ilimi ba, ballantana kuma annabawa. Sai gaba ta biyu ita ce alƙa.